أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kai tsaye jaje ne zan tura saƙon jajantawa zuwa ga manya-manyan muƙaddamai da manya-manyan jagorori na Faidatu Tijjaniya. Menene ya faru zan yi muku jaje? Duk wanda yake bibiyar social media yana kallon irin ɓare-ɓare da hauka da rashin hankali da 'yan ƙwaya suke yi da sunan faida. Lalle dole ya jajanta wa shugabannin tafiyar nan, ya kuma yi musu bayanin cewa tafiyar nan taku fa ta lalace. Wallahi, wallahu, wallahi ina rantsuwa da Rabbil Izzati, da ɗan faida ne ni, daga bana zan daina, wallahi zan batta. Saboda yanda wannan harkar ta zama, ba addinin da ake sa ran samun sakamako a wajen Allah ba, ba addinin da ake neman albarka da kyawun rayuwa ba. Wallahi ko kamfani na buɗe na neman kuɗi, idan aka ce irin waɗannan su zan yi mu'amala da su, wallahi zan rufe wannan kamfanin, dan ba zai haifar mun da ɗa mai ido ba. Jama'a, kuna kallon me yake faruwa yau? Kowane ƙadangare, kowane mai wuce gona da iri, kowane ɗan dandi, kowace karuwa, kowane ɗan daudu, yau abin da yake so ya buɗe baki ya faɗa wa duniya, shi ma masoyin Inyas ne. Jama'a, ku ɗauki misali yarinyar nan Murja 'yar kunya. Duk wani baki mai albarka, ba a Kano State ba, a Najeriya nan kaf, ya tsine yarinyar nan albarka. Amma yau wai ita ce ta daina wannan haukan da take, yanzu ta koma da ta fito kaga bidiyon ta sai ka ji magana Inyas take, wai Inyas. Kai, amma dai yan faida, in ba ku gane ba, an rena Inyas ɗin nan naku a fakaice. Ku kuma ƙoƙarin ku samu mutane, ƙoƙarin ku lallaba mutane a ce kuna da yawa, ya sa kun kasa gane an rena shehun nan naku. Na rantsi da Allah, ban ga wanda aka mayar abun banza ba yau irin wannan shehu. Saboda kowane ɗan iska shehu yake cewa, kowane barbaɗaɗɗe shehu yake cewa, kowace la'antacciya shehu take cewa. Shehu da dai shehun nan yana da rai, har Senegal zan je in jajanta mar, in ce harka ka ta lalace. Amma da shi ba shi da rai ma, ina jajantawa manyan shugabannin harkan nan. Ku fa sani cewa ba wasu mabiyan kirki ne a bayan ku ba, ƴan ƙwaya ne da ƴan dandi. Wallahi tallahi haka harkan nan taku ta koma. La ilaha illallah. Ɗan Daudu Inyas, karo Inyas, ɗan giya Inyas, ɗan ganye Inyas, ɗan sholisho Inyas. A'a, Inyas kuma harka nan taka haka ta koma. Kai, babu waɗansu nutsatstsun mutane da suka san ya kamata a cikin harka ka sai yan iska. Wallahi ina jajantawa Inyas, ina jajantawa magoya bayan Inyas a duk inda suke. Ina yi muku ta'aziyyar cewa harkar ku ta sakwarkwace, ta lalace, kuma son zuciya ya hana ku ku faɗa. Allah ya ji kan wannan yaro na Bauchi, ba dan ya mutu ba, Junaidu. Dole kai wa mutum adalci ko akan wace aƙida kake. Shi kaɗai na samu yana irin wannan magana, yana cewa fa al'amarin nan ya kamata a tsaya a kalle shi. Kowane mutum la'antacce ko la'antacciya, zartar da ta'alim na addini ya gagare shi, amma sai ya zo ya fake shi ma ɗariƙa, wai wannan ɗin ma ɗariƙa ce.
Mai rawa yana gwatso ɗariƙa, mai shan giya ɗariƙa, mai karuwanci ɗariƙa. Kowane irin jahili in kana neman sa to je ka can. Duk jahilin da karatu ya buwaye shi, sallah da salatin kirki ya buwaye shi, karatun Alƙur'ani ya kore shi, to ka same shi a nan gurin yana alfahari da ƙaunar Inyas ma ta ishe mu. Haka kuka koya musu, kuka ce ƙaunar Inyas ta ishe su su kai labari a lahira, ba su yi sallah ba, ba su yi salati ba, ba su bin iyaye ba, ba ɗaya. Wallahi gaskiya ina jajanta muku, wannan al'amarin ya isa abin tsoro a cikin da. Wallahi inda faida nake, wallahi zan batta bana. Tunda na ga bidiyon fati ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duka wannan ashariyar da take wai yanzu san Inyas, wai ita ma yanzu yar faida ce. Yar faida ce wacce suka zo suka yi wani ƙawance da yaron nan da ake kira Anisi. Wallahi harkar ta lalace. Ina ji muku tsoron harkar nan. A tsaya a yi nazari. Zan sa muku bidiyoyinsu ku gani yanzu. Ni ma a social media din na tsintsinta, amma abin ya bani mamaki. Wai malaman nan suna nan, waɗannan yaran suka zama magoya bayan su. Wallahi ni a majalisin da nake karantawa, ba wai in ganka kana shan ƙwaya ko ka zama ɗan ganye ba, karatu ma in na ga baka yi to bana sakin jiki da kai. Dan na san in alƙawari kai min, wata ran zaka karya. In kai mabiyina ne, wata ran zaka koma ka zage ni. Me yin karatu ne kadai yake iya zama yana da istiƙama, yana da ɗorewa akan abin da yake yi na abin arziki. To amma ku yanzu ba zancen karatu ake ba, karatu na sanin Allah ko na hadisan manzon Allah, wannan fa ba matsalar ku bace ba. Magana ce ta kawai waye yake son Shehu. Duk abin da zai sha ya sha, inda yana son Shehu. Jama'ar Annabi, ku kalla, zan sa muku ku gani waɗannan bidiyoyi, waɗannan ɓare-ɓare, waɗannan rashin hankali da ake ta shiryawa, dukkaninsu da sunan faida, da sunan san manzon Allah. Wallahi duk mai hankali, duk mai tsantsani, duk mai girmama shari'ar musulunci, wallahi sai ya sa ayat tambaya akan wannan harkar. Ga ƴaƴa nan lalatattu, ƴan ƙwaya far akan titi, duka a ciki ba ɗan gidan shehu. Ina ɗan gidan shehu? Yana can yana hadda Qur'ani. Kun karantar da ƴaƴanku hadda Qur'ani, kun sa ƴaƴan mutane a gaba suna shan ƙwaya, kuma kuna jinjina musu, kuna cewa soyayya ce. Duk haukan da ake wannan barbaran, ba ɗan gidan wani shehu a ciki ko ɗaya. Suna can suna hadda Qur'ani, suna can a manyan kwalejoji masu tsada, suna can a manyan jami'o'i masu tsada, suna yin abin da za su amfanar da kansu a gaba. 'Ya'yan talakawa kwaran kwacamai su aka taru aka ce soyayya ma za ta kai su aljanna. Don haka su yanzu soyayya ta ishe su, ba sai an yi sallah ko sai an yi salati ba. Allah ka kiyaye mu, ka shiryar da mu, ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya. Jama'a, ga kunan, ga wannan bidiyoyi da 'ya'yan mutane suke ɓare-ɓare, ku kalla ku gani menene addini a ciki. Ku kalla ku gani ɗan gidan wane shehu da ɗan gidan wane shehu ne suka shiga ciki. Ga kunan ga su.
Ayya, ina bala'in san shehu da gaske, dole ne in faɗi. Ayya, abin da ke sa ni cikin jazaba in ya sane mai kiɗi. Ayya, dirin dirin din dirin. Ayya, daran daran ran dan dan gausi juma uban mai faɗi. Ayya, mukaddami ya zarto na fito mukaddamin Barhama. Ayya.
Nan da ake dan yi masu su gani.
A in bar da gidanu kama wanda yake washi.
To Ba dan kurin nan da mata suke kiɗan masu haka su gani. Kin ga sun ce ranan nan gashin kin nan kaman irin na yan Indiya fa, sayyada.
Kai dai.
Wallahi in ga miki.
Dama ita ne a aka yada.
Gashin ko?
Ita ne Hindiya.
To yanzu sayyada, labarin zuwa Makkan nan yaushe za a koma?
A'a, na gaji da zuwa Maka, ba ku je ba.
Allah, sayyada.
Yau ga wani yanzu, ai wannan menene ne?
Wannan kafan ki ne.
Wallahi tallahi, ko wannan ka gani ka sani na je haji har na gaji.
Garanti ma, sayyada. Wai yanzu Sayyada, kin je can wajen da ake jihon shedan ɗin nan?
Haji din kuma. A'a, yau ban je ba.
Kab, To sai ya dani na so ki.
Shadin ma aka kashe mani jikan.
Can aka ƙwace miki ko?
Eh.
Suka baki da ke sai iya littattafai saboda sun san kawai karatu zaki kin da ko?
Eh.
Ba damuwa sai ya da ai hakan ma yayi. Bari mu tura musu.
Kai aina ba aina ba mu wa ma ba mu maula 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 wa ma ba mu maula. Kai atafana fi hubbihi wa mu maulana la ilaha illa kana barhama sakani.
Wannan waƙan 'yan faira ne, Kabiru Gombe. Ɗan faira ne. Albanin ma. Ɗan faira ne. Hadda Malam Gumi. Ɗan faira ne. Mai kwano ma. Ɗan faira ne. Bello Yabo. Ɗan faira ne. Dr. Idris. Ɗan faira ne. Babba Hotoro. Ɗan faira ne. Fatamin ma. Ɗan faira ne. Ga Daurawa. Ɗan faira ne. Ga Albani. Ɗan faira ne. Ga Mai Dutse. Ɗan faira ne. Ɗan faira ne. Ɗan faira ne. Jafar. Sharif Sani. Ɗan faira ne. Sharif Malam Isa.
Ko baka iya karatun ba wai? Ko baka iya karatun ba?
Nasiru ya Nasiru ya Nasiru Maula ya Nasiru Maula ya Nasiru Maula ya Nasiru Maula Fakadu innaka al-qadir Maulana la ilaha illa Allah Muhammadu Maulana أنك المريد Maula.
Da haka ko bala'i ka shiga, ka kira sunan Shehu Ibrahim. Sunan Shehu Ibrahim zai isar maka komai a rayuwa. Sunan Shehu Ibrahim ba zai isar maka komai a rayuwa. Yanzu ka duba limamin Agege. Limamin Agege yake bada labari, yace lokacin da suka dawo daga aikin hajji, ana cikin tafiya a sama, kawai sai Turawa suka shigo cikin jirgin suna cewa "Danger, danger, jirgi ya samu matsala, jirgi zai faɗi, kowa ya rasa rayuwarsa." Kowa hankalinsa ya tashi, mutane suka ɗimauce. Ya ce ni kuma sai na ɗauki kwanakiriyan Shehu Ibrahim, kawai na kama biya kwanakiriya, ina hamdan liman fi zikrihi kul siru li dardi man salalahu yasiru. Ina yi, ina yi, har naje inda har yaje inda Shehu Ibrahim yake cewa hasantuhum bil hayyi wal qayyum. Shehu Ibrahim yace na kiyaye mutane na daga Allah rayayye. Yace ina zuwa wurin nan kawai sai naga Shehu Ibrahim ya bayyana a cikin jirgin, ni kadai na ganshi. Shehu Ibrahim sai ya wuce ya shiga inda ake tukin jirgin. Yace ya ga Shehu Ibrahim yayi danne dannen sa, sai ya fito yana murmushi, sai ya ga Shehu Ibrahim ya ɓace. Bayan nan kawai sai ya Turawa sun fito suna yau yanzu komai normal, komai ya gyaru. Limamin Agege ya ce mu muka san wanda ya aikin, Shehu Ibrahim ne ya cece mu a cikin jirgin nan. Da ba dan Shehu Ibrahim ba, wallahi jirgin nan da a ranar babu wanda zai rayu. Amma Shehu Ibrahim ya shigo cikin jirgin ya ceci wannan. Me yasa? Saboda an ambaci sunan Shehu Ibrahim. Saboda an ambaci sunan Shehu Ibrahim. Saboda haka a gane girman Shehu Ibrahim, ba wai bullet ba, ko jirgi ne ya taho zai tunkushe ka, kace Shehu Ibrahim, wallahi wallahi sai jirgin na ya canza direction akan yanda ya ɗauko direction din shi da. Saboda haka mutane su gane girman sunan Shehu Ibrahim. Iya sunan Shehu Ibrahim ya ishe ka kuɓuta daga dukkan wani bala'i na rayuwa. Alhamdulillah.